Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 5. Ido ya zuba mata, gaskiya kayan suna yi mata kyau ba kaɗan ba. Sai da ta ɗaura hijab mai hannu har gwiwarta ya kai mata. Ita ma ta gansa, yi ta yi kamar bata gansa ba. Ta ci gaba da tafiyarta. School sai da ta zo kusa da shi tun kan ya duro daga kan motar. "Morning," ya ce, ita ma ta ce "Morning." Bata sake magana ba, shi ma shiru yayi, suka ci gaba da tafiya. Daidai za su shiga ta cire hijab ɗin, wani ƙaramin hijab ne fari, shi ma ya bayyana kansa, ya yi saurin ɗaukewa daga kallonta. Ta ninke ta sa cikin jaka. Ofis ɗinta ta yi, har yanzu yana biye da ita, ta buɗe ta shiga, shi ma shiga yayi. Kallonsa ta yi ta ga shi ma kallonta yake. Ƙaramin tsaki ta ja. Ya fiye kallo da yawa. "Mommy na tana gaishe ki." Gajeren murmushi ta yi sannan ta ce, "Ina amsawa." "Sai an jima," ya ce mata. Ta ce, "Allah ya kai mu." "Don Allah yau dai ki bari na kai ki gida." "Na gaya maka ni ba zan shiga motarka ba." "Me yasa, ni ba ƙaninki ba ne?" Ya faɗa kamar zai sa mata kuka. Kai, shi dai wannan ya fiye shagwaɓa. "To na ji, gobe sai ka kai ni, ai kin manta yau Friday ne, gobe kuma ai weekend babu school." Yauwa, dabara ce ta faɗo mata. "Kai baka zuwa masallaci ne?" "Ai lokaci bai yi ba," ya ce mata. "Yaushe ka kai ni har ka tafi gida sannan ka tafi masallaci?" "Zan yi sauri ai, please," ya faɗa yana marairaicewa. "Kin ga ma da wannan surutun da tuni mun kusa zuwa gidan naku. Kai, ni fa baƙuwa ce, ban san ta inda ake shiga unguwarmu da mota ba." "Yauwa, kin ga sai in ajiye ki a hanya ko." Kai wallahi Kamal ka fiye naci, ta faɗa tana yamutsa fuska. "Eh na ji, in dai za ki bari na kai ki, in kin ga dama ki ce min ɗan anace ma. Dariya ta yi sannan. "Shikenan." Ya tsaya kallon ta. "To mu je, amma a hanya za ka ajiye ni." "To," ya ce mata. Unguwar Farawa ce. "A ai hanya ce, ina Hotoro ina Farawa." "Na ji, mu je. Ba na so ka rasa jam'i ɗan ƙanina kuma ɗalibina." Sunan daɗi yake mai, murmushi ya yi mata ya ce, "Yauwa antina kuma malamata." Tafiya suke ba mai yi ma ɗan uwansa magana, sai shi ne da ke kallonta yana kallon hanya, ita ko hanya ta tsirawa ido. Hanya ta tsirawa ido. "Ajiye ni a nan ma to yayi," ya ce sannan ta ce sannan ya tsayar da mota. Tana fitowa shi ma ya fito, sannan ta juyo da murmushi. "Na gode." "Babu komai," ya ce mata. "Ka yi sauri, na ga har an fara tafiya masallaci." "To insha Allah. Sai Monday ko?" "Eh," ya ce. Ta juya tana tafiya, shi ma ya mara mata baya. Alamar taku ta ji a bayanta, da sauri ta juya da mamaki ta kalle sa. "Baka tafi ba ne?" "Eh," ya ce. "Gida mana." "Ina?" "Gida mana," ta bashi amsa. "Gashi zan je." Za ta yi magana ya riga ta, "Ni ma ramawa zan yi." "Me ɗin?" Ta ce, "Zuwa gidanmu da kika yi mana." Ta yi dariya. "Ai dan baka da lafiya ne na je." "Ni ma ai dan kina da lafiya ne zan je." "Amma ka san ce maka na yi ka sauke ni a bakin hanya zan ƙarasa." Yanzu dan Allah ya hanya kike so a yi?" Murmushi ta yi ta ci gaba da tafiyarta, shi ma ko ya ci gaba da bin bayanta. Ƙofar wani gida, kana ganin sa ka san na masu ƙaramin ƙarfi ne, don ƙofar gidan da langa-langa aka yi shi, ginin block ne ko filasta babu, kana ganin ɓulu-ɓulu, har wani gurin ma sun faffashe, ginin ya tsufa. Birki ta ja ta tsaya kamar mai yin raɗa ta ce masa, "To sai Monday." Kafaɗa ya noƙe, shi fa sai ya shiga ya gaida su Baba. "To ai Baba baya nan, mama ma fa shiru, mama ma bata nan." Shiru ta yi karaf, suka ji za a buɗe ƙofar, ido ta zaro tana kallon ƙofar, ai ko wata dattijuwa ta fito. "A'a Asra, har kin dawo ne?" Sai da ta cuna baki, "Wai ni iya kullum sai na ce miki Yusra." Masifaffiyar tsohuwar ta ce, "To ba zan faɗa ba, haka na ga damar faɗa." Bata ƙarasa maganan ba ta hango Kamal gefe, da alamar tsohuwar ta bashi dariya don yana ta dariya. Sai da ta kalli Yusra sannan ta kalli Kamal, hannu ta fara tafawa tana salati. Ta sa hannunta ɗaya a haɓa, ɗaya kuma ta ɗora a kanta.
Dukkansu kallonta suke baki sake. Asira, yanzu dan baƙin hali irin naki kiyi baƙo ki ajiye shi tsakiyar rana don sabon wulaƙanci? Hala shi ma malamin makarantar taku ne, shi ma na gansa sanye da kaki? Tana nufin uniform. Bata jira cewar su ba ta ƙara da tambayar Kamal, yaro, ku makarantar ku taya ake gane malamai da ɗalibai kowa da kaki? Kamal me zai yi in ba dariya ba? Shigo yaron kirki kaji. Sai lokacin Yusra ta samu bakin magana, iya masallaci zai je fa. Kamal ya yi saurin yin gaba yana, mu je iya, ai da sauran lokaci. Duk ko da hararsa da Yusra take yi, tana gaba yana biye da ita. Ai in gaya maka ita ran nan da ta je gwaji aka haɗo ta da kakin uniform nan har kuka ta yi bare da ta ga ƙaramin hijabin nan. Shi dai Kamal yana biye da ita sai dariyarsa yake ta shaƙatawa. Yusra kan haushi da takaici ne suka kama ta, ai ta san za a yi haka, shi yasa ta so hana sa zuwa, amma ɗan nacin tsiya sai da ya biyo ta. Gaskiya iya tana kwafsa mata sai ta sa ɗalibinta ya rena ta. Har tsakar gida iya ta kai sa, ta shimfiɗa masa tabarma. Ai 'yan matan yanzu kwata-kwata ba su da tattalin saurayi, ba su iya ba sam. Tsakar gidan babu laifi ya sha siminti, ga shi a share karkar da shi da wani girma, sai dai ɗakuna uku ne a cikin gidan, biyu suna tare ɗaya kuma yana gefe. Daidai nan Yusra ta shigo. Haba iya, daga ganin mutum sai ki fara zuba, wa ya ce miki saurayina ne? Sai da iya ta fitar da goron bakinta sannan ta ce, yo in ba saurayinki ba menene? Ɗalibina ne fa, haba iya, ta faɗa cikin ƙuluwa, kalan ki janyo mini reni gunsa. La, ai sai ki gaya min kin bar ni ina ta zuba. Shi dai Kamal dariya yake ta kwasa. Yusra ta harari Kamal, shi ko a jikinsa. Sannan ta ce wa iya, kina ta zuba ai ba za ki ji ba ko na gaya miki. Sai da iya ta kalli Kamal sannan ta ce, yo ai ni ai na zaci shi ma malamin ne. To yanzu iya, in ma malamin ne sai ki dage ki yi ta zuba don Allah. Ai Asira sai dai ki yi haƙuri, kin san halina sarai da bin gaskiya tsagi-tsagi. Wayyo Kamal shi kam dariya yake ta yi, haba iya, haka ne gaskiya. Sallama suka ji, Samira ce ta shigo da gudu. Yaya Yusra kin dawo? Eh na dawo. Ba na hana ki gudu ba. La yaya wannan ne saurayin naki? Ba sabon ba su yaya an yi saurayi. Wayyo Yusra takaici ya mata yawa. Cikin matsewa Yusra ta ce, Kamal wallahi ka biye ta iya sai ka rasa jam'i. To ai kin ga ko gaisuwa ba mu yi ba. Tsaki ta ja ta yi cikin wani ɗaki tana danƙara wa Samira gargaɗi da ido. Ashe Samira ba a ji. Gurin Kamal ta yi da sauri. Sannunka Kamal. Ke fa Samira, amma yaya Yusra tana ce min beauty. Haba, ya ce mata, Allah ka san me yasa take ce min haka? Ya ce a'a, saboda kamar mu ɗaya da ita. Ita dai iya ta yi tsit sai aikin kallon su take can kamar abin ya mintsine ta, ta ce yaro. Kamal ya juyo yana kallon iya da ke kikkifta ido alamar gulma take son suburbuɗo masa, tana kallon ɗakin da Yusra ta shiga. Ko kana ganin tana kula wani malami a cikin makarantar taku? Ta kafe shi da ido cikin son jin amsar ta. Caraf Samira ta ɗauka da cewa ai yaya ba ta da saurayi, kuma baba ya ce in bata fito da miji ba sadaka zai ba da ita. Yusra da ke ɗaki tana jin su kunya da takaici ne suka kama ta, ji take kamar ta nitse. Gaskiya sun gama da ita wallahi, tsabar takaici bacci kawai ta yi don ba ta son ci gaba da jin su har Kamal ya tafi bata sani ba. Yana shigowa dariyarsu ce ta yi masa lale da zuwa, a kujera ya zauna yana wash. Sai yanzu duka suka ankara da shi. Dad sannu da zuwa, inji Kamal. Yawwa, ya ce, sannan mom ta ce sannu, ita ma amsawa ya yi, sannan ta miƙe ta kawo masa zoɓo mai sanyi. Lafiya haka ka shigo ko sallama babu? Ta faɗa tana miƙa masa zoɓon da ta zuba masa cikin glass cup. Sai da ya kurɓa tukun ya ce, ya za a yi ku ji sallama kuna ta kwasar dariya? Dariya mom ta yi sannan ta ce, wallahi ai bari ni da ɗanka ne, wai wani gida ya je shine yake ban labari. Ya kai kallonsa kan Kamal sannan ya ce, mom kin ga ɗan nan naki hankalin girma yake, tare suka yi dariya. Ƙarfe 8:11 Kamal ne ya yi baje-baje a kan mashin.
Hurin gidansu, kai ka ce wannan kwanan muta. Kamal ne ya yi baje-baje a kan mashin. To, nan muka kawo ƙarshen Ɗalibina babi na 5, a tare mu a gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana sharing mun.